Murja ta samu aikin da ya dace da ita. Wata budurwa a Kaduna ta maka mahaifinta a kotu. Fitacciyar 'yar TikTok kuma baki abin magana, wato Murja Ibrahim Kunya, ta samu wani aikin yi wanda ya dace da ita, wato ya dace da yanayinta 100%. Masu ilimi suna cewa kowane ɗan adam akwai hanyar arzikinsa a tattare da shi, wato hanyar arzikinka tana tare da kai, ba wai a tare take da wani daban ba, sai dai kawai in kai ne baka gano hanyar ba, ko kuma ka gano hanyar amma ka ƙi yin amfani da ita, ko kuma ka kasa amfani da ita. Idan ka tsaya cak ka duba kanka da kanka, da kanka zaka gano baiwar da kake tare da ita. Sannan idan ka ƙara tsayawa cak kai tsandaranka kai tunani, to zaka fahimci ta yadda zaka yi amfani da wannan baiwar taka da Allah ya baka. Tabbas Allah ya halicci 'yan adam, wani talaka wani mai kuɗi, kuma wannan hikima ce ta Allah. Sannan yana daga cikin hikimar Allah ya ƙwace daga hannun wannan ya ba wancan, ko kuma ya ƙwace daga hannun wancan ya ba wannan. Duk da cewa zai iya ba wa kowa a lokaci ɗaya, domin shi arzikinsa ba mai iyaka ba ne. Saboda idan kowa ya kasance yana amsa sunan mai kuɗi, to rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Haka ma idan kowa ya kasance talaka fitik, ita ma rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Alal misali a nan, idan kowa ya kasance mai kuɗi, kai kuma gashi masan gidanka ta cika, kana buƙatar a kwashe maka kashi. Wa za ka kira ya kwashe maka kashin kenan, tunda kowa mai kuɗi ne? Babu wanda zai zo ya shiga ƙazanta ya kwashe maka kashi, alhalin kuma miloniya ne. Sai dai ka san yadda za ka yi da kashin gidanka, ko dai ka kwashe da kanka, ko kuma dai ka san yadda za ka yi. Haka ma idan kowa ya kasance talaka fitik gaba da baya, idan masan gidanka ta cika, to ba maka da kuɗin da za ka kirawo a kwashe maka kashin. Shi ma ta sai dai ka shiga masan da kanka ka kwaso kashinka, tunda dai kai ne kai kashinka, don haka kai ne zaka kwashe kayanka. Abin da dai a taƙaice ake so a yi magana a nan shine, idan kai ƙoƙari ka gano baiwar da Allah ya baka kuma kai amfani da ita ta hanyar da ta dace, to ko baka zamo cikin masu kuɗi masu tarin dukiya ba, zaka zamo cikin masu rufin asiri. To mu dawo kan labarin. Yanzu idan aka tambaye ku aka ce wanne aiki ne ya dace da Murja Ibrahim Kunya, ko ban faɗa ba na san mafi akasari za a ce aikin jarida ne ya dace da ita, musamman ma kuma daga cikin ayyukan da suka shafi jaridar a ce yin labarai. Saboda daga cikin abubuwan da ake so a mai labarai shine mutum mai magana, wato wanda idan mutane ko yawan jama'a baya masa kwarjini wajen yin magana. Ba a buƙatar mutum mai shiru-shiru ko kuma mai tsoron yin magana a cikin mutane. Yanda Murja take zazzaga magana a TikTok kamar ana zubar ruwan sama, shi kaɗai ya isa yasa a gane cewa ba aikin da ya dace da ita kamar aikin watsa labarai, wato aikin jarida. To yanzu dai bari ku ga Murja Ibrahim Kunya akan sabon aikinta da ta samu na jarida.
Murjanatu Ibrahim kenan akan aikinta na cikakkiyar 'yar jarida. Hajiya Murja ana ta suburbuɗo labarai a gidan TV mu da kuma gidan rediyon mu. Muna da komai da komai da yake akan DSTV 391. In kuka ga yadda nake latsa kwamfuta, abin yayi surprising ɗinku ko? Oh Murja da to bari in gaya muku, tun lokacin Habila Driving School da yake a nan Farm Center, kun san duk ina da certificates ɗina na driving da komai da komai. To tun a lokacin nan na iya kwamfuta sosai sosai. Daman tun a can lokacin na so a ce na zama irin wata ma'aikaciyar gwamnati ko kuma ma'aikaciyar wani manyan mutane irin wannan labarai din da sauransu. So Allah bai cika mun burina ba, saboda ba mu da hanya, mu talakawa ne, karatun ma bai sami yadda ake so ba. Amma wannan shine reality burina, sai gashi Allah ya cika min shi.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, wata budurwa a jihar Kaduna, Najeriya, ta maka mahaifinta a kotu akan yana shirin yi mata aure da wanda ba ta ƙauna. Wata budurwa mai suna Fatima Aliyu, 'yar shekara 20 a duniya, kuma mazauniyar jihar Kaduna, Najeriya, ta kai ƙarar mahaifinta mai suna Malam Aliyu Muhammad gaban kuliyar Manta Sabo akan mahaifin nata yana ƙoƙarin aura mata wanda ba ta so kuma ba ta ƙauna. Budurwar ta zargi mahaifin nata ne da cewa abin da ke shirin yi mata shine auren dole, don haka ta nemi kotu ta ɗauki mataki akan wannan abu da mahaifin nata yake ƙoƙarin aikatawa a kanta.
Mai shigar da ƙarar ta shigar da ƙarar ne ta hannun lauyanta Barista Y.A. Bulama, inda ta shaida wa kotu cewa tana da wanda take so, wato wanda take da muradin aura. Lauyan ya shaida wa kotu cewa mahaifin Fatima yana ƙoƙarin kai ta ƙauyensu ne da ke jihar Niger domin ya aurar da ita ga wani ɗan uwansu, inda ita kuma ta ce allamfir ba ta son wannan aure, ba ta buƙatar wannan haɗi. Amma mahaifin nata ya dage akan cewa ko tana so ko ba ta so sai an yi auren, wato shi baban auren zumunci yake so ya bayar da ita. Lauyan ya ƙara da cewa Fatima ba ta shigar da mahaifin nata ƙara don da tozarta shi ba, a'a, sai don kotu ta dakatar da shi daga abin da ke shirin aikatawa a kanta na auren dole. A nasa ɓangaren, mahaifin Fatima ya faɗa cewa iyayensa da suka rasu su ne suka zaɓa wa 'yar tasa wanda za ta aura tun kafin rasuwarsu, don haka shi kuma dole ya mutunta buƙatarsu, ba zai yi watsi da ita ba. Wannan ne yasa yake so ya cika alƙawarin da iyayensa suka ɗauka akan 'yar tasa, wato kakannin Fatiman kenan. Mahaifin Fatima ya ce, "Na aurar da 'ya'yana mata shida a ƙauyen, kuma suna zaune lafiya da mazajensu, amma ina buƙatar kotu ta bani izini don tuntuɓar 'yan uwana game da wannan batu." Alƙalin kotun Malam Isyaku Abdulrahman ya ce uba na da cikakken 'yancin zaɓar wa 'yarsa mijin aure a ƙarƙashin shari'a, sai dai ya ce ba a ƙarfafa auren dole, don haka alƙalin ya shawarci mahaifin budurwar da ya yi haƙuri akan abin da 'yar tasa ta yi. Alƙalin kotun ya ce, "Kai ne mahaifinta, don haka ya kamata ka guji yin fushi da ita, in ba haka ba ba za ta ga daidai a rayuwarta ba. Ka ba ta damar gabatar da wanda take so ta aura, kuma idan ka yarda da addininsa da halayensa, ka amince ta aure shi." Ita ma dai budurwar wato Fatima, alƙalin ya ji hankalinta akan ta kasance mai biyayya da kuma mutunta iyayenta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.